Karon farko bayan da jam'iyyar NNPP ta shirya kwamiti wanda zai karɓi mulki daga hannun gwamnati mai ci, wato jam'iyyar APC. Sai ga shi kuma wani abin mamaki shi ma daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Kano, musamman ma jam'iyyar ta APC, ta tabbatar da cewa ita ma ko yau ko gobe shirye take. Suna jiran ranar 29 kawai ga watan 5 domin miƙa wannan mulki. Za a iya cewa siyasar Kano dai na ci gaba da nuna abubuwan mamaki, wadda za a iya cewa dama masu iya magana kan ce siyasar Kano fa sai dai Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke kawo sharhi kan al'amuran yau da kullum, labarai da ɗumi su ɓangaren siyasa. A yau ma za mu yi nazari ne duba da wasu abubuwa muhimmai da suka faru a jihar Kano, musamman ma a cikin wannan sati. A cikin wannan satin ne dai aka samu takaddama tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP, musamman ma yadda wata sanarwa ta musamman da Abba Kabir Yusuf guda biyu da ya saki wanda suka rikita jam'iyyar ta APC. Sanarwa dai ta farko ita ce wadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya aika takarda ga al'ummar jihar Kano da sunan wato ba mutane shawara da kuma ankarar da su, wanda kuma ana iya cewa wannan shawara ce mai matuƙar amfani da kuma taimakawa wasu, musamman ma yadda aka ga wasu na siyan wurare ko kuma filaye suna gina shaguna, musamman ma filayen da suka haɗa da maƙabartu, makarantu da kuma wuraren al'adu da kuma wurare muhimmai a jihar ta Kano. Wannan al'amarin dai ya ba mutane mamaki, duba da cewa da dama daga cikin al'ummar jihar Kano na mafarkin ganin an rushe irin waɗancan gidaje da kuma wato shaguna da ake ginawa a irin filayen da suka shafi makarantu da maƙabartu da kuma asibitoci a jihar Kano. Kuma yana ɗaya daga cikin wato burin jam'iyyar ta NNPP cewa matuƙar fa ta kafa gwamnati, waɗancan wurare duk da aka siya, duk ma wanda ya bayar da kuɗinsa ya sai banza. Sai kwatsam Abba Kabir Yusuf ya ƙara tunatarwa mutane da ma gwamnatin ta jihar Kano cewa duk wanda ya san ya siyi wurin da ba bisa ƙa'ida ba, ma'ana wurin gwamnati, to ya kiyayi ci gaba da gininsa. Domin kuwa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sannan kuma sanarwa ta biyu ita ce wadda za a iya cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi wa wato bankunan kasuwanci da ma masu ba da lamani na ƙasashen waje cewa su guji bawa gwamnatin ta jihar Kano, musamman ma Abdullahi Umar Gandujan, wato bashin kuɗi, wanda hakan Abban na ganin cewa ana ganin dai baya rasa nasaba ne da yadda an kusa yin hand over, inda kuma Abban ke ganin matuƙar aka ci gaba da karɓar waɗannan basussuka to shi fa za su haihuwa. Wannan labari ko kuma wannan sanarwa ta biyu ita ma ta dugunzuma mutane kuma ta ba wa mutane mamaki, inda daga gefe ma gwamnatin ta jihar Kano ta maganta dangane da wannan al'amari cewa Abban fa ya bari har sai an rantsar da shi. Waɗannan su ne abubuwa da suka fi jan hankalin mutane a wannan sati a jihar Kano.